Assalamu alaikum 'yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da take da miji tana so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To insha Allahu ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu tana da miji amma mijinta baya kyautata mata, mijinta baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta nema abu a wajensa ma sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta tambaye shi ba zai ba ta ba. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta mallake mijinta saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa yi mata dukkan abin da take so. Kuma sannan tana so duk abin da ta nema a wajensa da abin da ta tambaye shi ya ɗauka ya ba ta ba tare da wani gardama ba. To insha Allah ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, za ki mallake mijinki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma sannan duk abin da kika tambaye shi zai ɗauka zai ba ki ba tare da wani gardama ba. Duk abin da kika nema a wajensa zai ba ki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Don duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta, to za ta mallake shi insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mujarrabi insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji amma kuma mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta, duk abin da ta tambaye shi sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta mallake mijin nan nata saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa yi mata dukkan abin da take so, saboda ya riƙa ɗaukan dukkanin ɗawainiyoyinta. Kuma tana so duk abin da ta tambaye shi ya ɗauka ya ba ta nan da nan. Tana so duk abin da ta nema a wajensa ya ba ta ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijinki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, zai riƙa kyautata miki kuma duk abin da kika tambaye shi zai ba ki ba tare da wani gardama ba. Duk mace matar aure da take so ta mallake mijinta ya zama a tafin hannunta, to ki amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka, idan mace matar aure tana so za ta yi amfani da shi, to da farko mace za ta samo farar takarda, za ta samo tawada, za ta samo itace na lalle. To kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To za ki ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. To za ki saka sunanki a sama, za ki sa sunan mijin naki a ƙasa. To sai ki naɗe wannan takardar ta zama laya. To za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to za ki tashi za ki yi sallar nafila raka'a huɗu.
Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar ki ɗaura a saman carbinki. To sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni da niyyar Allah ka mallaka mun mijina wane, Allah ka mallaka mun mijina wane. Allah ka sa mijina ya zama a tafin hannuna, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Kuma da abin da na tambaye shi da abin da na nema a wajensa, Allah ka sa ya yi min ba tare da wani gardama ba." To mace za ta kalli gabar ta yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni 1000. Za ta kalli arewa ta yi 1000, za ta kalli yamma ta yi 1000, za ta kalli kudu ta yi 1000. To sai mace ta juya ta sake kallon gabar, sai ta karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 11. A rana ta 12 za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci, sai ki saka ta, sai ta ƙone. To wallahi wannan sirrin mallakar duk mace matar aure da ta yi akan mijinta. To za ki mallake mijinki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so da abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba. Kuma mijinki zai zama a tafin hannunki in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Bisalam.